In Allah da in dai kariyan jiki ne da lafiyan jiki, ka riƙa jin ka garau kamar yadda sarki yake da garau, don Allah so da ka jarraba wannan, za ka yi wa sarki addu'a. Masu bibiya na, akwai da suke cewa su ba musulmai ba ne. To kowane abubuwa ina ba da aya aya, to wannan ba musulmi ba, ba kirista ba, ko pagan ne kai, za ka iya ɗauka ka yi amfani da shi, Allah zai biya maka buƙatunka in dai sihiri ne ko na kariyan jiki. A menene maganin? Maganin guda huɗu ne kacal wanda za ka haɗa su, za ka riƙa amfani da su, in Allah ya so da za a dace. Magani na farko shine za ka nema garin habbatar sauda. Idan ka samu garin habbatar sauda, sai a nemi garin zaitun. An samu biyu ko? Sai garin ƙaiƙayi ko makan mashekiya, sai kuma garin sanya uwar magunguna. Wannan za ka haɗa shi, an haɗa huɗu, duk irin abin da ake tunani ko sihiri ko kariyan jiki, sai a raba shi biyu. Ɗaya za a haɗa da man zaitun ko man habbatar saudan ana shafawa a jiki, ko kuma man da kake shafawa. Ko da yara ne ana suna zuwa makaranta, kana tsoron kar a ba su secret society ko maita, ko da mutum yana gida da maita yana ana gurɓace, a ci abinci a kwanta tare, to kana shafa wannan mutum zai riƙa nisantan ka. Na farko kenan. Na biyu kuma shine garin shi kuma za a haɗa ko da zuma ko kuma ka riƙa shan shi a kamu ko da nono. Duk a ɗauka a jarraba. Allah ka ƙara mana lafiya, ka tsare mana jikinmu, ka tsare mana lafiyarmu, ka bar mu da dukiyarmu, ka ƙara mana iyalanmu, ka tsare mu daga dukkan abin da muke jin tsoro. Da kai da iyalinka da 'ya'yanka da kowa za ku iya yi wannan. Za ka iya ɗiba maƙwabcinka, masoyinka, ɗan uwanka na ƙasa wana ko na waje ne, duk za ka haɗa ka bashi. Wannan mun bayar dan manzon Allah, dan soyayya da kuke wa jama'a, da kuma mu zauna lafiya, dan zaman lafiya da muke a ƙasar Najeriya, mu ƙara zama Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da mu ƙasashen mu duniya lafiya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.